Kuma matsowa za ku yi gaba, ku rufewa za ku yi, ku rufe halaka.
Shigo da ita to kai.
A ya batta a bayanta.
To shikenan.
Ku rufe, ku rufe, ku matso, zai samu abin nan ta inda zai yayi nan. Tayyib, mu je malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ رحمه الله تعالى: وقال أحمد بن داود الحربي قال حدث يزيد بن هارون بحديث عمر الأعمال بالنيات نعم.
حدث.
حدث يزيد بن هارون بحديث عمر الأعمال بالنيات وأحمد جالس، فقال أحمد ليزيد: يا أبا خالد، هذا الخناق.
هذا الخناق.
نعم.
نعم. وقال أحمد بن داود الحربي، أحمد بن داود الحربي yana faɗin wata magana da take nuna girman wannan hadisi da mahimmancinsa da kuma yanda a'immatul hadith suke mutunta hadisin, suke faɗin maganganu na nuna girmansa. Shine Ahmad ibn Dawud al-Harbi yake cewa haddasa Yazid ibn Harun al-Wasiti.
نعم.
Yazid ibn Harun al-Wasiti min jibalis sunna. Haddasa, ya kawo wannan hadisin, ya rawaito na hadisi na al'amalu bin niyati, wannan hadisi na Umar Ibn al-Khattab, al'amalu bin niyati, wa Ahmadu jalisun. Ahmad ibn Hanbal yana zaune a wurin. Ahmad ibn Hanbal yana zaune, Yazid ibn Harun al-Wasiti yake ba da wannan hadisi na Umar. Akan Yazid ibn Harun al-Wasiti Imamu Ahmad ya shiga Yaman. Saboda shi Imamu Ahmad ya je Yaman, saboda hadisan Yazid ibn Harun.
الله أكبر.
A kansa ya je Yaman. Daga ina? Daga Baghdad, daga Iraki ya je Yaman saboda haɗuwa da Yazid ibn Harun al-Wasiti. To Imam Ahmad yana zaune, sai Yazid ibn Harun ya bada wannan hadisin. Yace haddathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari, haddathana Yahya ibn Sa'id al-Taymi قال حدثنا محمد بن إبراهيم، يحيى بن سعيد الأنصاري حدثنا محمد بن إبراهيم التيمي قال حدثني علقمة ابن وقاص الليثي قال قال عمر سمعت رسول الله. Sai kawo wannan hadisin da isnadinsa. Wa Ahmadu jalis, Imam Ahmad yana zaune. Faqala Ahmadu li Yazid, sai Imamu Ahmad ya ce wa Yazid: ya Aba Khalid, ya ce masa, ya kai baban Khalid, hadhal khanaqu, hadhal khanaqu. To ai wannan shine tashin hankalin. Wannan hadisin da ka rawaito ai shine tashin hankalin, ai shine fargabar, ai shine abin damuwar. Wato innamal a'malu sahihatun bil anniyati. Wato in dai Allah subhanahu wata'ala baya karɓar ayyuka sai bisa ga la'akari da niyya, to wannan shine abin fargaba, wannan shine abin damuwa, hadhal khanaq.
الله أكبر.
Wannan shine abin da ya shakure mana wuya, wannan shine abin da ya damƙi wuyan mutane, cewa ayyukan ana duba su ne da niyoyinsu, ana karɓar ayyukan mutane gwargwadon niyoyinsu. Na'am, muje.
وعلى هذا القول فقيل تقدير الكلام الأعمال واقعة أو حاصلة بالنيات، فيكون إخبارا عن الأعمال الاختيارية أنها لا تقع إلا عن قصد من العامل هو سبب عملها ووجودها.
Da haka sai zama kenan a ra'ayi na biyu inda malam yake cewa qala akharuna, daga inda ya fara cewa qala akharuna ɗin nan har zuwa nan. Wato abin da hadisin yake cewa dukkanin wani aiki da mutum zai aikata, duk wani motsi da mutum zai yi, to yana yin sa ne bayan niyya ta shige gaba. Duk wani aiki da mutum zai yi, baya aikin baya yiwuwa sai ya gina shi akan niyya. Da shigarka, da fitarka, da tashinka, da zamanka, da cinka, da shanka, da baccinka, na'am, da komai, in dai aikinka ne na zaɓinka, al'amalul ikhtiyariya, in dai aiki ne da mutum yake bisa ga zaɓinsa, to wannan aikin baya faruwa sai akan niyya.
Niyya ita take shimfiɗa gadon bayanta ta ɗauki duk wani aiki. Kowane aiki akwai niyyar da take goye da shi. Don haka kenan al ɗin nan, wato al ce listighraqil jins, da ayyukan da ba sa karɓuwa sai da ikhlasi, da ayyukan da ba a buƙatar ikhlasi, kama ɗaukan botiki. Ana buƙatar ikhlasi wajen ɗaukan botiki? To da ɗaukan botiki da karatun Alƙur'ani duka ba sa faruwa sai da niyya. Duka ba sa faruwa sai da me? Ba sa faruwa sai da niyya duka. Da ayyukan da suke buƙatar ikhlasi da waɗanda ba sa buƙatar ikhlasi, duka a kansu ake magana duka. Ba iyakacin waɗanda suke buƙatar ikhlasi ake magana ba, bare mu ƙaddara khabar ɗin mu ce al'amalu sahihatun bin niyyati. Ayyuka suna inganta ne idan aka yi ikhlasi. A lokacin wannan niyyati ya zama muna maganar ikhlasi. Za a fassara shi da ikhlasi. To a fassara ta biyu da za a yi wa hadisin, ita ce fassara mafi gamewa, ba iyakacin al'amalu shar'iyya al-muftaqiratu ila al-ikhlas, ba iya su ake magana ba, ana magana akan jami'ul a'malil ikhtiyariyya. Duk wani aiki da mutum da zai yi bisa ga zaɓinsa, shine hadisin yake magana cewa kai jama'a ku tsaya ku ji, duk motsinku, duk tashinku da zamanku da cinku da shanku baya faruwa sai bisa ga niyya. Ma'ana babu aikin da yake gangarowa daga mai aiki sai niyya ta goyo shi. Shine abin da hadisin yake cewa. To ya rage wace irin niyya ce?
No.
Ya rage wace irin niyya ce mutum ya gina aikinsa a kai.
No.
Amma dai aikin ba zai yiwu ba sai da niyya. Haka ne?
No.
To a nan wannan zai ƙara nuna maka kuskuren at-talaffuzu bin niyya.
No.
Ala kila tafsirai ne. Akan waɗannan ma'anonin guda biyu duka da aka fassara innamal a'malu bin niyyati, zai ƙara nuna maka kuskuren da kuma sakarci na mutumin da ya zo yin aiki yake talaffuz bin niyya. Ina ba da muna fahimta. Har yanzu ba a daina ba, za ka ga musamman dai sai wani lokacin sai dai kama irin in ka je ƙauye haka ko? Ka ji mutum a kusa da kai yana cewa nawaitu salatu zuhuri. Na'am? Fardan bil imami. Iktida'an bil imami. Hadda sunan limamin da waye yake kusa da shi ko banda na kusa da kai. Ina kusa da wane da wane. To duk wannan a talaffuzu bin niyya jahilci ne gaskiya, babu shi a karatu kwata kwata. Babu shi a karatu, ba bare a ce wata mazhaba ce, babu. Kowace mazhaba ba inda aka ce yu talaffazu bin niyya. A aikin hajji ko umara shi ma ba talaffuzu bin niyya ba ne. Idan aka zo miƙaci kace labbaik Allahumma umratan fi hajjatin ko labbaik Allahumma umratan a umara kawai, wannan ba a talaffuzu bin niyya ba ne. Ba a talaffuzu bin niyya ba ne.
Ba nawaitu ba ce.
Ba nawaitu ba ne fa, ba fa cewa kai nawaitul umrati ba ne.
Eh, mun
Wannan min sunan ne, yana cikin sunanul ihrami ne.
Allahu akbar.
Min sunanil ihram an yaqul inda al-miqat labbaik Allahumma umratan. Sai kuma ya ci gaba yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Har sai ya ga ɗakin Allah sannan zai tsaida talbiya. Kai wasu ka ce sai ya zo ma gindin Hajarul Aswad.
Allahu akbar.
Sai ya zo bakin Hajarul Aswad, to nan ne kawai talbiya ta ƙare a umara, sai kuma ya shiga ɗawafi.
Allahu akbar.
To wannan ba talaffuzu bin niyya ba ne. Har a aikin hajji da umara babu talaffuzu bin niyya kwata kwata, saboda abin ya ci karo da shari'a, ya ci karo da hankali. Ba a aikace ba wanda yake yin sa, ba wanda zaka ga yana motsi ya ce to na yi niyyar ɗaukan biran nan, na yi niyyar rubuta wannan magana, na yi niyyar jan layi a daidai ƙarƙashin wannan jumla. Wa yake irin wannan aikin? Wannan da an gani za a ce to ai wannan kai wannan dai anya anya ko wannan ba akwai matsala ba. Babu at-talaffuzu bin niyya. Ko mutum zai wanka ya ce to na yi niyyar ɗaukan botiki, to na yi niyyar jawo ruwa daga rijiya, to na yi niyyar kaza. A'a, babu at-talaffuzu bin niyya. Saboda Abinda hadisin yake bada labari cewa aikin ba zai ma yiwu ba sai da niyyar. Da ka ɗau botikin, dama niyyar kai shi yasa ka ganka da botikin.
Ne ce ta kai ka.
Da ba kai niyyar ba, da ba za ka ga botikin a hannunka ba. Tunda ka ga botikin a hannunka, to sai da kai niyyar. Niyyar kai shi yasa ka ga ka ɗau botikin. Ina fata muna fahimta. To da haka al'amalu hasilatun bin niyyati. Ai innama taqa'ul a'malu bin niyyati. Ai ayyuka kadai suna faruwa, suna gangarowa, suna wanzuwa a gansu a doron ƙasa sun faru bayan masu ayyukan sun ƙulla niyya a cikin zukatansu. Ƙulla niyyar shi ke haifar da aikin. Shine ma'anar al'amalu bin niyyati. Ƙulla niyya shi ke haifar da aiki. To wacce irin niyya ka ƙulla shine ƙarashin hadisin. Yawwa, wacce irin niyya? Niyoyin daban-daban ne. Akwai niyya mai kyau da Allah yake so, akwai niyya mummuna da Allah baya so. To shine ma'anar hadisin. Amma ayyukan ku ku sani duka sai da niyya suke faruwa.
Na'am.
Ina ba da muna fahimta. To mu je malam, mu je.
ويكون قوله بعد ذلك وإنما لكل امرئ ما نوى إخبارا.
Eh, wani ne nake neman wurin ka ba ka wuce ni. Wa ala hadha alqawli faqila taqdirul kalami, mun zo nan?
A'a, mun wuce wannan.
Yawa, to akan wannan magana faqila sai aka ce taqdirul kalami, yanda za a kaddara al a'malu waqi'atun aw hasilatun bin niyyati. Kun gani? Maimakon waccan taqdirin al a'malu sahihatun aw mu'tabaratun, nan kuma sai a ce al a'malu waqi'atun aw hasilatun bin niyyati, fa yakunu ikhbaran anil a'mal al ikhtiyariyya, sai zama ana bada labari ne kan dukkanin ayyukan da dan adam yake aikatawa bisa ga zaɓin sa, annaha lalle waɗannan ayyuka la taqa'u, ba sa faruwa, illa an qasdin, sai da nufi da niyya, min al'amili, daga shi wanda ya aikata aiki, huwa sababu amaliha, wannan niyyar da take cikin zuciyarsa da ya kulla ita ce sababin faruwar aikin, wa wujudiha, ita ce sababin samuwar ayyukan. Wa yakunu qawluhu ba'da zalika.
ويكون قوله بعد ذلك وإنما لكل امرئ ما نوى إخبارا عن حكم الشرع، وهذا وهو أن حظ العامل من عمله نيته.
To sai zama ƙarashin hadisin kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum ya tabbata gare shi abin da ya niyyata, sai zama shi kuma wannan khabar ne, ba da labari ne game da shari'a, hukuncin shari'a akan niyoyin mutane. Tunda dai dukkanin ayyukan ku ba sa faruwa sai da niyya, to shari'a kuma tana muku mu'amala gwargwadon niyoyin da kuka zo da su, gwargwadon niyoyin da suka haifar muku da ayyukan.
Na'am.
To waɗannan niyoyin shari'a take kallo, take ba ku hukunci.
نعم. فإن كانت صالحة فعمله صالح فله أجره.
Fa in kana salihatan, idan niyyar kyakkyawan niyya ce wacce Allah ya yarda da ita, ita ce ta haifar maka da aikin da ka yi, to shikenan fa amaluhu salihun, to aikin ma Allah zai karɓe shi a matsayin aiki nagari.
نعم. وإن
Falahu ajruhu, kana da ladansa.
نعم.
Na'am.
وإن كانت فاسدة فعمله فاسد.
Wa in kanat fasidatan, idan niyyar da ta haifar da aikin ɓatacciya ce, fa amaluhu fasidun, to aikin ma ɓatacce ne.
نعم. عليه وزره.
Fa alaihi wizruhu, babu lada sai zunubi. Mutum biyu za su iya ɗaukan aiki iri ɗaya su yi shi. Na'am, su yi aiki iri ɗaya, kama sadaka misali. Suratul amali fi zahiri wahida, surar aikin a zahiri duk iri ɗaya ne. Sadaka ce, wannan ya ɗauka ya bada sadaka, wannan ma ya ɗauka ya bayar. Nan take kowa ya ɗauka ya bayar. Almajiri ya zo yana bara, wannan ya ɗan yi haka, ya ɗan yi gefe haka, ya zira hannu a aljihu, sai gashi ya miƙa mai wata 'yan ₦50 ya gaggiya ko ɗaɗɗiya. Ina ba ta muna fahimta. Wani kuma daga gefe ya zaro wata 1000 kar sabuwa tana sheƙi, shi ma ya miƙa masa. Nan me suka yi? Sadaka.
Aiki ɗaya suka yi.
Aikin da suka yi sunansa sadaka. Kowa ya yi sadaka. To amma wannan aikin da suka yi, kowa akwai niyyar da ta haifar da aikin. Duk mai aiki in ya gama akwai niyyar da ta haifar masa da aikin.
To me yiwa wannan mai tsohuwar naira 50 ɗin da ka gani ya zamana ya cire wannan tsohuwar naira 50 ko ɗaɗɗiya ya bayar ba don wani ya gani ko wani ya ce wane mai kyauta ne ko mai sadaka ne ko wane zai wuya almajiri dai a gabansa dai ai bara bai bayar ba. Ina fata muna fahimta. Ba da irin waɗannan niyoyin ba, ya cire ya bayar da niyya tsarkakakkiya. Ma'ana tsarkakakkiya wato niyyar taimakon shi wannan mabaraci da kuma niyyar cewa wannan abu ya zama abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah. Wato Allah yake kallo lokacin da ya bayar. Na ce Allah yake kallo, ai kusan me nake nufi ko?
Na'am. Allah ya fata.
Allah yake kallo, ma'ana kallo ba kallo na ido ba. Ko?
Na'am.
Allah yake kallo da zuci,
Allah ya nufa.
Da zuciyar Allah ya nufa. Ko ɗaɗɗe naira 50 ɗin nan da kake gani kake rainawa, amma kuma zuciyar Allah ya nufa. To wannan ko ɗaɗɗe naira 50 ɗin baka san iya inda Allah zai kai ta ba ga wannan mai aikin.
Allahu akbar.
Saboda Allah ya kalli niyyarsa. Me wa wannan sabuwar 1000 kuma kwata-kwata Allah ko kallanta ba zai ba. Ita ma gwargwadon wace irin niyya ce ta sa aka ba da ita. Da wace niyya aka bayar. To da haka shi yasa Imam Ahmad ya ce hadhal khanaq. Hadhal khanaq. Wannan hadisin al khanaq kenan.
Wallahi.
To ba maganar aiki ake ba, maganar wai wannan niyyar ce ta haifar maka da aikin. Shi yasa aka ce duk in ka zo kowanne aiki za ka yi ka tsaya kai birki. Me kai birki? Wato ka tsaya ka dinga laliban zuciyarka wai menene zai haifar da aikin nan ne? Me muke nufi da wannan aikin ko me nake nufi? Da na ce zan yi kaza me nake nufi? In ka gano ni niyyar ba mai kyau ba ce to tsaya kai sai ka gyara ta sai kai gaba. In baka gyara ta ba kar ka ci gaba. Sai ka tsaya ka tsaya ka tsaya har ka samu network, yanda ake jiran network. To ka tsaya sai ka samu network na imani cewa zaka harba wannan ni a wannan aikin zaka harba shi ne saboda Allah, to sai ka harba. Don ka harba zai tafi. Ka tsaya lallai ka ga cewa dan Allah ka yi, ba dan kaza ba, ba dan kaza ba. Duk wani abu na duniya ka lasafta shi ya zama ba shi kai ba, ka haye shi. Me kake nufi? To wannan aiki, wannan ƙaramin aiki ne? Wannan ƙarami ne? Ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa Imam Ahmad ya ce hadhal khanaq babban aiki ne. Wato ma maganar ba ma wai raka'a biyu ba, ba ma maganar qiyamul layl ba, ba maganar yin salloli biyar ba, ba maganar duk ayyukan nan da azumi duk ba ta su ake ba. Wai akwai wani fafutuka ma, akwai wata gwagwarmaya ta niyya ma kafin ai aikin sai an yi wani faɗa. Shi yasa ya ce law a'lamu anna Allah qabila minni sajda latamannaitul maut.
Allahu akbar.
Yace da na san na taɓa yin sujjada ɗaya Allah ya karɓa, to da na yi fatan mutuwa. Da na taɓa yin sujjada ɗaya da nake da garanti wannan Allah ya karɓa, latamannaitul maut, to da na yi wa kaina fatan mutuwa.
Allahu akbar.
To wannan ya nuna su magabata suna gwagwarmaya a wannan fannin. To mu gaba ɗaya ma ba ta shi muke ba. Ka gane da matsalar mu take? Mu gaba ɗaya ma mun manta ba ta niyya muke ba. Mu ba ta ma niyyar muke ba. Mu riya ma ta zama ado ma. Riya ta zama ado. Abinda za ka ga mutum a bakin ɗakin Allah, a bakin ɗakin Allah ya ba da waya.
An sa masa.
Ce ya ce ya baka, ya ce haka. Ya gyara ihraminsa.
Ya sauya.
Ya duba ya sa ƙofar Ka'aba a bayansa. Sai haka ya ce sawirni. A bakin ɗakin Allah baya kunya.
Wallahi.
Baya kunya. Ya gyara ihraminsa, ya ɗaga hannunsa, wai a bakin Ka'aba fa yake drama, drama. A bakin Ka'aba yake drama na hoto. Me drama ba wannan ba? Drama ce mana. Wai ya ɗaga hannunsa wai addu'a yake, wai ai masa hoto haka. Me zai da hoton? Wai zai sa ni a status. Kai wannan shegen status. Ya jawo mutane matsaloli da yawa. Wallahi yana cikin ibada, yana dawafi, gaba ɗaya hankalinsa ya bar Duk irin shu'uri da ake so mutum ya kasance a irin wannan yanayi, da wato imani da yake ƙarfi a irin wannan yanayi, saboda girman wurin da zaka dinga halattowa a zuci, da girman Allah da zaka dinga halattowa, da mai da hankalinka wajen ibada da addu'a. Wallahi in ka duba kusan kaso 90 cikin 100 ta waya suke, ta ɗaukan hoto suke. Gaba ɗaya hankalinsu baya kan wayar, baya kan ibadar da suke yi, baya kan ɗawafin, baya kan addu'o'in. Wuri mai tsada mai girma, amma ba ta nan su ba wannan suke ba. Na'am, mu je malam.
نعم. ويحتمل أن يكون التقدير في قوله الأعمال بالنيات.
An yakuna taqdiru.
أن يكون التقدير في قوله الأعمال بالنيات صالحة أو فاسدة أو مقبولة أو مردودة أو مثاب عليها أو غير مثاب عليها بالنيات، فيكون خبرا عن الحكم الشرعي، وهو أن صلاحها وفسادها بحسب صلاح النية وفسادها، كقوله صلى الله عليه وسلم.
Wa huwa al-qawlu al-awwal.
نعم.
Wannan shine magana ta farko da ta gabata. Shine magana ta farko da ta gabata cewa al'amalu sahihatun aw mu'tabaratun aw maqbulatun.
نعم.
Akan cewa al'amalu din ana nufin al'amalu shar'iyya. Ba ana nufin al'amalu likhtiyariyya ba, kuma ana nufin al ɗin nan ana nufin al ce al'ahdiyya. Ana nufin al'amalu ta'abbudiyya.
نعم.
Wato ayyuka na bautar Allah na ibada su ake magana, Allah yana karɓar su gwargwadon niyya. Ko kuma a ce me? Magana ta biyu kuma shine al'amalu, ai dukkanin wani motsi naku na ‘yan adam, duk abin da kuke yi, to ku sani ba kwa yinsa sai da niyya. To sai dai niyyar kuma za ta iya zama mai kyau, za ta iya zama mara kyau. Mala ya ce wa yahtamilu, za mu iya cewa an yakuna taqdiru, yanda za a kaddara khabar ɗin, wanda za mu ce aljaru wal majrur bin niyyati, ba shine aljaru wal majrur ba, muta'alliqun bi khabarin mahzuf.
نعم.
To sai mu ce taqdirin, sai mu ce al'amalu salihatun. Khabar ɗin shine salihatun aw fasidatun aw maqbulatun aw mardudatun aw musabun alaiha aw ghairu musabin alaiha bin niyyati.
الله.
Wato manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce al'amalu, kun ga ayyukanku, salihatun, suna zama nagari, Aw fasidatun, ko suna ɓaci su zama ayyuka ba nagari ba, aw maqbulatun, Allah yana karɓar su, aw mardudatun, ko Allah baya karɓa, aw musabun alaiha, Allah na ba ku lada, aw ghairu musabin alaiha, ko Allah ya ki ba ku lada, bin niyyati, gwargwadon wacce niyya ce ta haifar da aikin.
Na ƙwarai.
Duk akai ake samun wannan. To kaga hadhal khanaq, hadhal khanaq, ina fata muna fahimta. Yace fa yakunu khabaran an hukmin shar'i, sai zama hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da labarin wani hukunci na shari'a, shine karɓar ayyuka ko rashin karɓar su, ba da lada ko rashin ba da lada, ingancin aiki ko rashin ingancinsa. Wa huwa anna salahal a'mali, shine ingancin ayyuka da nagartarsu, wa fasadaha, ko lalacewar ayyuka da rashin karɓarsu, bi hasabi salahin niyyati wa fasadiha, gwargwadon ingancin niyya ko rashin ingancin niyya. Ka qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kama yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu bil khawatim.
نعم.
Ay inna salahaha wa fasadaha wa qabulaha wa adamahu bi hasabil khatima.
نعم.
Kama yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai su ayyuka na ƙarshe Allah yake la'akari da su. A ayyuka ai na ƙarshe ake la'akari da shi. Wato ba a damu da farkonka ba, ba a damu da tsakiyarka ba, ƙarshenka shine abin da ake lura da shi. Wanda farkonsa duka ya zama mara kyau, tsakiyarsa duk ya zama mara kyau, idan ƙarshensa ya yi kyau, to an karɓe shi a wannan yanayin ƙarshen nasa ya yi kyau, sai a manta da rashin kyan farkonsa da tsakiyarsa. Wannan ba a kallonsa. Ƙarshe, alkhatima, da me ka cika, wannan abin da ka cika da shi ɗin ya fi komai muhimmanci. Innamal a'malu bil khawatim. Su ayyuka na ƙarshen ake kallo sai a yi musu hukunci.
Gaba ɗaya ko final ɗin ake dubawa. Haka ne ko? Kaga dan ka je ka ci abin nan baka ci final ba, ai duk ka shirme. To nan final ɗin shine babban abin da yafi komai muhimmanci. Da me ka cika, me cikawarka? To kai ta addu'a, to kai ta addu'a. Sannan me zai sa mutum ƙarshen sa yayi kyau, ya samu husnul khatima? Shine lazimtar kyawawan ayyuka ɗin ko da yaushe. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ai baka da garanti, sai ka gama ayyuka na gari shekara da shekaru, a kuma wasu 'yan mintuna ka aikata abin da ba daidai ba, kuma wannan lokacin ya zama shine ƙarshen ka. Tunda baka da abin nan, date ɗinka ko ba wanda yake riƙe da date ɗinsa, date of expire ɗinsa, wa yake da ita? Ko in ka je NAFDAC zaka samu A baka a NAFDAC dan ka kula.
Wane mutum? Wane mutum?
Babu. Kana zaune, gashi nan ana gani a wannan zamanin, kowa yana gani.
La ta'tikum.
Kaga mutuwa an ɗauka. Wannan zamanin da ake ɗaukan mutum, wani yana jawabi, kalau yake fa yana jawabi, a cikin 'yan sakanni ne, a ƙiftawar ido, a lokacin ajalin ya cika, a lokacin mala'ikun suka bayyana gare shi, a lokacin suka karɓi ransa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. A nan take har yayi wanka ya fito daga gida, duk bai taɓa tunanin ba zai dawo ba. Har ya zauna meeting ɗin, bai taɓa tunanin ba da shi za a gama ba.
Allah.
A yaushe ne shi ma ya gano ajalin nasa? A cikin wannan kiftawa da bismillah ɗin. A wannan kiftawa da bismillah, a nan take ajalin ya cika, nan take mala'ikun suka bayyana gare shi, nan take suka karɓi ransa, suka yi gaba, shikenan. Lokacin sa yayi. Ake nuna bidiyon wata mata ko wani mutum yana zaune yana jawabi, lokacin ajalinsa yayi, wani yana a gidan rawa, wani yana kiɗa, wani ana cikin biki yana liƙi, bai taɓa tunanin ba da shi za a gama bikin ba. Mai yiwuwa ma ya yi wasu alƙawarurruka, in ya ce in ya fito daga wajen bikin zai wuce wurin, ya bi gaggaya musu cewa yana zuwa, to amma nan ajalinsa ya riske shi. To mu je, malam.
وقوله بعد ذلك وإنما لكل امرئ ما نوى إخبارا أنه لا يحصل له من عمله إلا ما نواه به، فإن نوى خيرا حصل له خير، وإن نوى به شرا حصل له شر. وليس هذا تقريرا محضا للجملة.
Tikraran.
تكرار.
Takriran, haka yake a wajen ku? Eh, haka ne, takriran.
تكريرا محضا للجملة الأولى. فإن الجملة الأولى دلت على أن صلاح العمل وفساده بحسب النية المقتضية
بحسب النية المقتضية لإيجاده.
نعم. والجملة الثانية دلت على أن ثواب العمل على عمله بحسب نيته الصالحة.
أن ثواب العامل على عمله بحسب نيته الصالحة.
نعم.
To, muna da jimloli guda biyu, muna da innamal a'malu binniyat, muna da kuma wa innama likulli imri'in ma nawa. To, wai wannan jimlolin guda biyu abu ɗaya suka maimaita? Ko kowace akwai saƙon da ta ƙunsa? Magana ɗaya suke yi? Ba magana ɗaya suke yi ba. Yace qauluhu ba'da zalika. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu binniyati, sai ya ce wa innama likulli imri'in ma nawa. Kowane mutum zai samu gwargwadon abin da ya niyyata. Kowane mutum, haka ya kamata a dinga fassarawa a Islamiyya. Kana da Islamiyya ko? Eh? To wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Kowane mutum zai samu gwargwadon abin da ya niyyata. Zai samu gwargwadon abin da ya niyyata. Yace to ikhbaran, labari ne, annahu la yahsulu lahu min amalihi, cewa shi mai aiki babu abin da zai samu na lada ko sakamako ƙarƙashin wannan aiki nasa illa ma nawahu, sai gwargwadon niyyarsa. Gwargwadon abin da ya niyyata shine gwargwadon sakamakonsa. Fa inna wa khairan, idan ya nawaici alkhairi, hasala lahu khairun, to abin da zai samu shine alkhairi, saboda alkhairi ya niyyata. Wa inna wa sharran, in yayi nufin sharri, Hasala lahu sharrun, idan ƙarƙashin aikinsa abin da ya niyyata sharri ya niyyata, To shi ma sakamakonsa sharri ne.
Da aikin.
Yace walaysa hadha takriran mahdan lil jumlatil ula. Yace ba zallar maimaitawa fa akai ba, ba wai maimaita maganar akai aka faɗatta akai aka sake mai, ba zallar maimaitawa ba ne, ko da ku akwai wani abu na maimaicin a ciki, amma fa ba zalla ba, akwai wani ƙarin ma'ana. Fa innal jumlatal ula, kaga magana ta farko da manzo Allah ya ce al a'malu binniyati, dallat ala anna salahal amali, abin da ta nuna shine kasancewar aiki ya zama nagari, wa fasadahu, ko aiki ya zama ba nagari ba, bi hasabin niyyatil muqtadiyati li ijadihi, al muqtadiyati li ijadihi, aiki ya zama nagari ko ya zama ba nagari ba gwargwadon niyyar da ta haifar da aikin. Sai ya ce wal jumlatu thaniya, ita kuma jumla ta biyu, dallat ala anna sawabal amili ala amalihi, ita kuma tana magana game da abin da zai samu ƙarƙashin aikinsa, sakamakon aikin, ladan aikin, ladan ya zama mai kyau ko mummunan lada, wato zunubi ko lada, zai zama ala hasabi niyyatihi, zai zama gwargwadon niyyarsa. Ka fahimce Albani?
على عمله، على عمله بحسب نيته الصالحة.
Eh? Abin da zai samu, gwargwadon abin da zai samu, yawansa ko ƙarancinsa, nau'insa, kasancewarsa na alkhairi ko na sharri, kafin ma yawan, duka shi ma dai gwargwadon ita niyyar. Wato anna sawabal amili, shi ladan wanda ya aiki, ala amalihi, akan aikinsa, bi hasabi niyyatihi salihah, gwargwadon wannan niyyar tasa. Shi yasa ya abin da yake cewa, ina ji Abdullahi ibn al-Mubarak ne yake cewa za a iya yin sallah tsakanin mutum biyu suna sahu ɗaya, ƙafarsu ma suna haɗe, diga-diginsu yana haɗe, amma ladan sallar tasu a wajen Allah ya fi bambancin da ke tsakanin ladan sallar tasu ta wannan da ta wannan, bambancin ya fi tsakanin sama da ƙasa.
Allah.
Kuma suna sahu ɗaya, makota ne ma, kafaɗa da kafaɗa, tare liman ɗaya suke bi, tare suka yi ruku'u, tare suka ɗago, tare suka tafi sujjada, tare suka ɗago, tare suka yi sallama, tare suka shiga sallar, amma ladan sallar wannan in ka kwatanta shi da na ɗayan, kama tsakanin sama da ƙasa. A ina ya wuce shi? Ta me ya wuce shi?
Niyya.
Aniya, aniya ya wuce shi. To da haka wanda ya wuce ka aniya ya wuce ka. Wanda ya wuce ka aniya ya wuce ka a ladar da ake samu akan wannan aikin.
وأن عقابه عليه بحسب
Wa anna iqabahu alaihi bihasabi niyyatihi alfasida. Haka azaba da narko da uquba da Allah yake yi wa masu laifi akan laifukansu ko ayyukansu na laifi, shi ma gwargwadon gurɓacewar niyoyinsu. Wanda niyyarsa tafi gurɓacewa shi yafi kowanne zunubi. Mutum biyu za su iya yin zunubi iri ɗaya, kamar yadda aka ba da misali da sallah ɗin nan, amma zunubin wannan, zunubin ɗaya daga cikinsu ya zama ya ninninka na ɗaya a girma, ya ninka shi zunubi, kuma laifi fa iri ɗaya suka yi, laifi iri ɗaya suka yi, Amma gwargwadon wani, saboda munin niyyar wancan tafi na ta wannan, to sai ya zama na har uƙubar ita ma Allah yana ba da ita gwargwadon niyyar, wato kyan niyya ko muninta, a gwargwadonta sakamakon yake zuwa.
ما نية.
To wannan shi zai ƙara nuna maka girman niyya, malam, shi zai ƙara nuna maka girman niyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a Madina akwai wasu mutane ba su fito ba, ba da su aka fito wannan jihadin ba, suna gida, suna gida, amma wallahi ba ku ƙetare wani wadi ba, ba ku yi wata tafiya ba, illa kanu ma'akum, suna tare da ku a lada.
إلا كانوا العذر.
Kun yi kunnan doki da su a lada, ba ku fi su komai ba, abin da kuka fi su a lada.
Habasahumul uzr. Saboda suna ɗauke da irin niyyar da kuke da ita. Sai wani uzuri ya hana aikin su faruwa, amma niyya ta riga ta cika. To sai Allah ya ba su lada irin wanda ya ba ku. Saboda Allah zai ɗauka sun yi aikin ne kawai, saboda Allah ya ga uzurin da ya tare su ba su samu damar yin aikin ba. Da haka mutum zai nawaici alkhairi, sai a rubuta masa malada kafin ma ya aikata. Kafin ya aikata. Amma kuma ka ga wani adalci.
وإن هم بحسنة
Wa in hamma bi sayyi'atin
فلم يعملها كتبها
falam ya'malha kutiba lahu hasana.
نعم كامل.
Shi idan yayi nufin kuma mummunan abu, yayi nufin ya aikata wani laifi mummuna, yayi nufin yayi zunubi, in bai aikata ba, lada ma za a rubuta masa.
الله أكبر.
Akan iyakacin nufin aikata zunubin kuma ba a rubuta masa zunubi. Eh, can kuma in yayi niyyar kawai aikata alkhairin, sai a rubuta mai kafin ma ya aikata. In ya aikata, sai a rubuta ashara. Shi yasa Aisha ta ce, Allah wadaran wanda gomominsa suka rinjaye ɗai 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 ɗinsa. Ita shi fa mummunan laifin a ƙarshe in kai ma aikata kuma baka ma tuba ba, ka shantake ka ƙi tuba, za a rubuta maka zunubi ɗaya ne.
سيئة واحدة.
Shi kuma aikin alkhairin in ka aikata shi, lada 10 za a rubuta maka, ashara hasanat. To amma a haka kuma a ce waɗannan gomomin naka su kasa rinjayar waɗancan ɗai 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 ɗin da an buɗe musu ƙofar za ka iya ma sa kilina ka shafe su da istighfari. In ka zauna kai sallar asuba, ka kalli gabas, kai ta istighfari, sai ka shafe shafi nawa na laifukan zunubanka. Kana ta shafe zunubanka, kana ta goge su, Allah yana yafe masu da istighfari. Malai ce me?
وقد تكون نيته مباحة فيكون العمل مباحا فلا يحصل له ثواب ولا عقاب، فالعمل في نفسه.
Niyya za ta iya zama mubaha. Niyya ce ta halal. Kawai ka yi niyyar cin kaza. Ko ba haka ba, Albani?
Allah shiga fata.
Sai ka zo daidai za ka yi kwana, sai ka ga an gasa wata ko? Ka ga wata magashiyan an gasa ta. Shikenan sai ka sa kuɗinka ka sai kazarka. Eh, siyan kazan nan niyya ka kulla, to akwai lada nan ko zunubi? Eh?
Niyya ce saliha.
A wannan mubaha ce.
Mubaha, na mubaha ce, na.
Mubaha ce.
Mubaha ce wannan, na.
Eh, ko tunda dai kaza ce ai mubaha ne. Kuma Albani?
Mubaha ce, na mala.
Yawwa.
A iyalinka kai ko ma.
A kaga wannan ai daban. Wai shi kawai yayi niyyar cin kaza.
Kansa.
Yayi niyyar zai more, ya ce yau dai yan dan canjin nan da yake aljuna, wata kaza zan je samu mai dan abin nan.
Allah.
Dan kwaliliya in nai kwana sai in abin nan. Kaga wannan mubaha ce, niyya ce mubaha.
Wala yahsul lahu thawabun wala iqab.
Yawwa, sawabun wala iqabun sai.
Fala yahsul lahu.
Eh, sai dai ya tamatta.
فالعمل في نفسه صلاحه وفساده وإباحته بحسب النية الحاملة عليه المقتضية لوجوده.
Sai mala ya ce fa yakunu al'amalu, kaga shi aiki mubahan, fa yakunu al'amalu mubahan, a'a, fal amalu ya ce dan haka shi aiki fi nafsihi, a karan kansa, salahuhu, ingancinsa da nagartarsa, wa fasaduhu, da lalacewarsa da rashin ingancinsa, wa ibahatuhu, da halaccinsa, bi hasabin niyyatil hamilati alaihi, gwargwadon niyyar da ta haifar da aikin. Gwargwadon niyyar, ita ce niyyar nan ce ita za ta mai da shi na gari, ita za ta mai da shi na banza, ita za ta mai da shi halal, ita za ta mai da shi abin da za ta mai da shi. Yanzu mutum ne jama'a, kamar yadda muka faɗa, yanzu mutum ne zai ɗau rigarsa ya wanki, wannan ma ya ɗau rigarsa ya wanki, ya sa sabulu ya ɗau rigarsa ya wanke ya goge. Shi wannan ya ɗau rigarsa ya wanke ya goge saboda zai halarci wani karatu ne, yana son tafiya wani karatu ko wata makaranta ko wani waje da Allah ya yadda a ji. Shi kuma wancan ya shirya ya wanke rigarsa ya goge, shi kuma wani abin nan ne za a yi, wani event center ne.
Maulidi za shi.
Wani event center ne da in aka je yauwa ya wanke rigan nan saboda ya karin hula, saboda abin nan da za a ɗan haɗu da su a area, ko ba haka ba?
Na'am.
To shi ne sai ya shirya. To kaga aiki ɗaya suka yi, wanke riga da goge ta. To amma ya sakamakon su? Wannan wanke riga da goge riga me ya zama a wajensa? A wanda zai je makaranta, wanda zai je wajen alkhairi da ya tanadi tufafin zuwa saboda halartar wani alkhairi, me aikin ya zama gare shi?
Mubah.
Alkhairi ya zama. Wannan wanke rigar ya shiga, ya zama shi ma abu ne na ibada wanda zai samu lada akai. Wancan kuma wanke rigar nan da ya da gugar, shi ma zai an bashi zunubi akai, saboda ya nawaici yayi me yasta'inu bihi ala ma'siya.
Na'am.
Ya wanke ta, ya goge ta, ya kara hula ne dan ya yi amfani da wannan rigar da hular ya je wajen saban Allah. To wannan wanke rigar aiki ne da yi shi. Wace niyya ce ta haifar da wankin? Fasida. Wannan wankin ma fasidun, kuma sai ya samu zunubi a kai, saɓanin wancan. Da haka za a iya ɗaukan aiki ɗaya, amma niyya ta mai da wannan nagari, wannan ta mai da shi ba nagari ba.
هذا الخناق.
Hadal khanaq.
Wallahi.
Ana ƙarƙashin wannan, mutum zai iya kallon aflam haka ko wasu abubuwan da zai iya zama zahirinsa laifi ne, kuma shi manufarsa ta zama kasadin.
A akaramakallahu, a akaramakallahu, a akaramakallahu, a akaramakallahu. To akwai ka'ida kuma. Abin da yake cewa shine, to zaka iya yin aiki, zahirin aikin na laifi ne, amma da kyakkyawan niyya.
Shine.
Misali, ka je gurin event din da niyyar amsa Amsa gayyata.
A ga ma misali. Ga ma misali, ya ce ka kalli kama kallon fina-finai amma da kyakkyawan niyya. Kana kallon fina-finai, ana rawa, ana abin nan, ana abin nan, amma kai da kyakkyawan niyya ka zo.
Dan me kenan? Wace ne niyya? Ita wace niyya ce kenan?
Ka fahimce ni? A kama wanda ya miƙa a ƙasashen Larabawa akwai musafaha. Su musafaha ana yin ta maza da mata. Namiji zai iya miƙa wa mace hannu su gaisa.
Haka.
Ba wani abin mamaki ba ne, ba kuma wani abu ba ne. To suna ganin wani sai ya ce, to ai in aka ce musu ai haramun ne ka ɗauki hannunka ka bawa mace ku gaisa, ba muharramar ka ba, ba matar ka ba, ba komai ba. Ya ce to ai kyakkyawan niyya, da kyakkyawan niyya ne miƙa hannun nasa.
Musafaha, ay musafaha.
Yawwa, ce safaha. To ya ce ai da kyakkyawan niyya, bai nawaici wani abu mara kyau ba.
Ajril thawab.
To kaga sai a ce ai akwai ka'ida, shine anniyatu salihah la tashfa'u lil amali fasid.
Shikenan.
Kyakkyawan niyya ba ta ƙwatar mummunan aiki.
Shikenan.
Taɓa matar da ba taka ba mummunan aiki ne. Da haka duk yanda kace niyyar ka mai kyau ce, ko daga Germany ko aka yi maka niyyar taka saboda ingancinta, ko ba haka ba, kyakkyawan niyya ce original. To in dai ka aikata abin da yake haramun ne, ita kyakkyawan niyya ba ta ƙwatar mummunan aiki. Kyakkyawan niyya ba ta ƙwatar mummunan aiki. Shi yasa wasu wata magana da kai ko dai mu batta dai kada wani ya zo ya kasa fahimta. Maganar Ibnu Taymiyya game da maulidi, da yake cewa wasu za su iya yin maulidi sai su samu lada.
Akan san.
Ya ce za su iya aikin za maulidi suka yi. Maulidi ba bid'a ba ne? Bid'a ne?
Bid'a ne.
Ya ce to amma mutum zai iya aikatawa kuma sai ya samu lada a wajen Allah. To da wasu suka tashi masa raddi, sai suka yi masa da wannan ka'idar. Suka ce to ai Ibnu Taymiyya, ai al-anniyatu salihah la tashfa'u lil amali al-fasidi. Ai dukkan niyya ba ta iya ƙwatar mummunan aiki. Indai aka ce aiki mummuna ne, bid'a ne, haramun ne, kaza ne, to ai kasancewar akwai wata niyya kyakkyawa da mutum ya kulla ba ta iya ƙwatar wannan aikin.
Suka ce shine raddi ga Ibn Taymiyyah. To amma kwata-kwata Ibn Taymiyyah shi ba akan haka yake maganar ba. Maganar Ibn Taymiyyah ce ba su fahimta ba, shi yasa suka yi mata wannan raddi. Amma shi ba ita yake magana ba. Shi Ibn Taymiyyah yana magana kan wato la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake magana akai. Cewa mutanen da aka ba su maulidi a matsayin ibada da ƙaunar Allah da ƙaunar manzansa,
الله عليه وسلم.
kuma ba su samu wani abu kishiyar wannan da zai nuna musu cewa wannan maulidi bid'a ba ne, har ga Allah in suka yi suna da uzuri. Suna da uzuri saboda ba su da ilimin cewa bid'a ne. Shi kuma Allah baya wa mutum hisabi sai bayan ilimi. Allah baya kama kowa da laifi sai bayan ya san laifi.
Sai ga kinkime mu malami ya zo ya yi magana amma bai gane ba.
Eh.
Ya yi wani jeji haka.
Shi Ibn Taymiyyah yana magana cewa akwai mutanen da dama da aka dora su akan wannan, kuma har ga Allah suna da uzuri saboda ba su san sabanin haka ba. Shi kuma addinin musulunci Allah yana yi wa kowa mu'amala gwargwadon iliminsa.
الله أكبر.
Kowa shi kaɗai Allah yake kallo ya masa hisabi gwargwadon iliminsa. To waɗanda su aka ɗora su akan maulidi san Allah ne, malam ya yi kira sallah in dai lokaci ya. Aka ɗora su akan maulidi ibada ce, san annabi ne, suka hau suna ta yi a haka har suka mutu suka haɗu da Allah, suna da uzuri na jahilci. Su waɗannan ma lada Allah zai ba su. Kai ba ma wai wanda aka ɗora kan maulidi ba, kiristoci. Bari a gama kiran sallah ƙarasa. Eh, na'am. Eh, amma ka san da zaka tsayar? Bashi a kira sallah, bashi a.
أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Je ka kai ta wajen mama. Je wajen mama.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am. A nake cewa har kiristoci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi La yasma'u bi yahudiyyun wala nasrani thumma la yu'minu billadhi ji'tu bih illa dakhala an-nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi babu wani ba Yahudi ko Kirista da zai samu labari na kuma ya ƙi yin imani da ni sai ya zama ɗan wuta. Wato ba cewa kai kowane Kirista da ba Yahude ɗan wuta ba ne, sai da aka sharɗanta ya ji labarin aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
ثم لم
Amma yau ɗin nan da za mu ƙaddara cewa yau ɗin nan a wannan duniyar akwai wani Kirista ko wani Bayahude da yake riƙe da littafin Attaura, addinin Annabi Musa da shari'ar Annabi Musa, ko littafin Injila, addinin Annabi Isa da shari'arsa, yake aiki da wannan, kuma bai da labarin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau ɗin nan, kuma har ya mutu ya bar duniya, wannan in ya koma ga Allah ɗan aljanna ne, ba zai shiga wuta ba, Allah ba zai masa azaba ba, kuma ba zai zama arne ba, saboda lam yasma' bi Muhammadin. Abin da ya ji, iya abin da ya sani yayi imani da shi. Abin da ya sani shine aiko Annabi Musa ko Annabi Isa, to iya nan ya sani, kuma iya nan ya tsaya yayi aiki da wannan abin da ya sani, bai samu wani ƙarin ilimi ba bare wani wajabcin ya wajaba a kansa. Law sami'a bi Muhammadin la wajaba alaihi al-imanu bi Muhammadin.
صلى الله عليه وسلم.
Da ya ji an aiko Annabi Muhammadu, da imani da Annabi Muhammadu ya wajaba a kansa, to bai ji ba. Shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kowa gwargwadon iliminsa. Akwai wanda yake ta yana cikin bid'o'in duk da ake yi, amma ba shi da ilimi sama da abin da yake kewaye da shi, ba shi da ilimin menene sunna ko abubuwan da ake bid'a ne. To irin waɗannan Ibnu Taymiyya yake fa magana kansu. To amma maganar an kasa fahimtar ta, kamar yadda malam yake cewa, ko ba haka ba? Wasu suka ce to ai fatali da wannan magana ta Ibnu Taymiyya, kowa ma ba ana fatali da maganarsa ba. Ibnu Taymiyan wa ai fatali da maganarsa. Wasu kuma suka ce a ai masa raddi, ga yadda za a yi masa raddi din. Bayan kuma maganarsa ba ta da wani masoka, in ka ga mutum ya soke ta to bai gane ba ne.
Nassi bane.
Bai gane ba ne, saboda shi ma ba a wajen Ibnu Taymiyya ya ji maganar ba, a wajen 'yan maulidi ya ji, ba wai a littafin Ibnu Taymiyya ya karanta ba. Shi ma ji yayi suna cewa suna da shubuha. Da ya ji daga bakinsu sai ya ce to me ya ce? Suka ce kaza da kaza Ibnu Taymiyyah ya ce. Sai ya ba su amsa gwargwadon abin da suka faɗa, suka ce maganar Ibnu Taymiyyah ce. Ina ba da muna fahimta. To shine, na'am.
وثواب العامل وعقابه وسلامته بحسب النية التي صار بها العمل صالحا أو فاسدا.
Dan haka sawabul amili, ladan mai aiki, wa iqabuhu, da azabar da za a yi masa, wa salamatuhu, da kubutarsa, bi hasabi niyyatihi allati biha sara al'amalu salihan, gwargwadon ita wannan niyyar da ita ta mai da aikin nagari, to haka nan kuma ladan da zai samu gwargwadon ƙarfin niyyar ko tsaftarta ko kyawunta. Wa au fasadan, ko kuma haka ne?
نعم.
Au fasadan au mubahan, ko aikin ya zama lalatacce ko kuma ya zama aiki ne na halal wanda ba lada ba zunubi. To da haka sai mu tashi wa alam kenan ko?
إن شاء الله.
Wa alam anna niyyata fil lughati naw'un min al qasd wal irada.
إن شاء الله.
To sai mu tashi nan.
جزاكم الله خيرا.
Sai Allah ya kai mu ranar Alhamis.
إن شاء الله.
Za mu fara bayan sallar la'asar.
إن شاء الله.
Duk ranar Alhamis bayan sallar la'asar zuwa isha'i.
إن شاء الله.
Ba iya Jami'ul Ulum wal Hikam ba, akwai wasu littattafan da za mu ƙara da su daban. Amma da yau tunda yau muka fara, to za mu takaita akan mu tsaya nan ɗin, ba sai mun ƙara wani ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la.